Yau muka ziyarci wannan ƙaddamarwa
Ya koyo ƙasa mana ba ɗan gyara, ɗan gyara.
ta halitta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka gyara, bar ni in yi wannan.
Godiya ta musamman ga manyan baƙi da manyan malamai da suka taru a wannan gari na Matazu mai albarka. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Matazu gari ne na malamai, kuma kafin malamai.
Ƙwarai da gaske.
Kusan duk wani malami na ƙasar Hausa ya biyo ta Matazu ko ya zauna ko ya wuce.
Ƙwarai da gaske.
Kusan duk malaman da aka yi a Kano, manya-manyan malamai suna da halaƙa da malamanmu a nan wanda sun yi karatu wajensu ko kuma su sun yi karatu wajensu. Saboda haka mu abin alfarma ne wurin mu ƙwarai da gaske. Wannan wuta ba ta mutu a hannunmu ba.
Ƙwarai da gaske.
Yau an wayi gari saurayi ya rubuta kasida ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsaya mana.
Saboda haka mu abin farin ciki ne ƙwarai da gaske a gare mu a Matazu, wanda matasa sun taso da wannan ƙauna ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna ma Allah godiya, muna ma jama'a godiya da suka jajirce. Kuma kamar yadda Sardauna ya faɗa, iyaye dole mu tashi tsaye mu koya ma 'ya'yan musamman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ba abin da za ka yi kaso Allah sai ka so manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka zuwa ga Allah sai ka bi ta manzansa. Shi ya kawo Ƙur'anin da za ka karanta ka ji abin da aka ce.
Zan tura maka. Zan tura maka.
Saboda haka wannan taro ba ƙaramin taro ba ne yadda muka taro a nan. Allah ya haɗa mu a aljanna firdaus.
Amin ya Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske wanda suka ba da lokacinsu kuma suka ba da dukiyarsu akan wannan aiki.
Amin.
To ba abin da za mu ce tun da Sardauna ya ƙaddamar da kasida akan 100,000, mu kaga ba yadda za mu sai mu biyo baya. Saboda haka na sayi kwafin kowane gundumata cikin gundumata ko da garin Magaji a kai mashi guda biyu, ya zama guda 24 kenan, ni kuma guda ya zama guda 25 akan 50,000. Allah mai da kowa gida lafiya yadda aka zo lafiya.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar.